Kainuwa Dashen Allah, littafi na biyu da biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Kainuwa Dashen Allah, littafi na biyu da biyu za mu shige. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyu da ɗaya mun dakata ne a daidai inda kallonta Umma ta ce, "Khadija, lafiya?" Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata ta kuma ɗaura. Khadija ta mai da kanta kan kayanta ta ci gaba da shiryawa. Ganin bata da niyyar magana ya sa ta fito. Hisham ta tarar a ɗaki ya baza uban tagumi, ko sallamar da ta yi bai amsa ba. Ta ce, "Baban Khadija, me ke faruwa?" Kallon ta yayi sororo, bai ce komai ba. Ta ce, "Ba shiru za ka yi ba, me ke faruwa? Na ga Khadija duk ta canja, sannan tana ta faman haɗa kaya. Sannan ni baka ce min komai game da ciwon Yarima ba, ka dai ce min kawai baya jin daɗi ne. Ya ishe ni haka nan, ki bar ni da abin da ke damuna don Allah. Haba, kin sanya nake ji a zuciyata a wannan lokacin? Komai na neman rugujewa a rayuwata. Ɗan da nake tunkaho zai rama min rashin mutunci da cin zarafin da magajiya ta min. Yanzu ya rikide ya ce shi ba wani abu tsakanina da shi, ita ce uwarsa. Sannan Khadija ko kallo na ba sanyi take ba, ke kuma za ki zo ki sani a gaba kamar wanda ya amshi bashinki." Umma ta ce, "Ban gane me kake nufi ba." "Sai kin gane ba, dama ina kanki zai yi aiki. Kwakwalwa ce dama kamar ta kifi." Umma ta juya jiki a sanye ta yi waje. Ɗakin Khadija ta koma ta tsaya kawai tana kallon ikon Allah. Khadija kam dama tun jiya idanunta biyu ta ji sanda Turab ya ce ta koma Kano, sannan dama ita ma ba ta ji za ta iya ci gaba da zama a wannan garin. Umma ta kalle ta tana son mata magana, sai dai ta kasa. Umma idanunta duk sun ciko, don ita kam kalaman Hisham sun kona mata rai. Inda Sabi ya ci a ce ta saba, amma duk sanda ya mata sai ta dinga jin zafi, ta dinga jin ba daɗi. Hanyar banɗaki ta nufa bayan ta ɗau zanin wanka ta ɗaure, ta ce, "Kano zan koma." Ta shige banɗakin. Kallon ƙofar Umma ta yi jiki a sanye, sannan ta miƙe har ta je za ta shiga ɗakinsu, kuma ta fasa saboda takaici. Juyawa ta yi ta koma ɗakin Khadija ta zauna. A ɓangaren Basira kuwa, su Gimbiya ana ta kunyar suruka. Umma sosai ta yaba da hankalinta. Nan ta sa aka kawo mata abincin safe. Jin Turab ya ce ba ta ci abinci ba, duk da ba ta so ta ci ba, sai da Umma ta sa ta ci. Sun daɗe kafin Garzali ya turo a sanar da Turab akan za ta fita. Abin da kawai aka ce kenan, shi yasa Basira bata fahimce su ba. Gimbiya kuwa kallonsa ta yi, sai dai bata tambaye shi ba. Ya kalle ta ya ce, "In bar ki a nan ko in mai da ke can kafin in dawo?" Ta ce, "Ina nan." Ya ce, "Oke, ba daɗewa zan yi ba." Umma ta kalle su ta yi murmushin jin daɗi. Turab ya juya ya fita. Garzali ya tarar a waje ya ce, "Ta fito?" Ya ce, "Yanzu nan." Turab ya ce, "Mu je, ka tura a sanar mai." Garzali ya ce, "Eh, ranka ya daɗe." Mota suka shiga suka tafi asibitin. Suna kallon motarta daga gaba, su kuma suna baya har suka isa. Magajiya ta fito ta nufi ɗakin da aka kwantar da Abdulmajid. Turab yana kallonta ta shiga, shi kuma ya tsaya a bakin ƙofa. Tana shiga aka ajiye kayayyakin da ta kawo. Kallon ɗanta ta yi cikin jin daɗi, ta matso ta ce, "Abdulmajid, idanunka biyu." Kallon ta yi, sai dai bai ce komai ba. Magajiya ta zauna kusa da shi cikin jin daɗi ta ce, "Na sani ai, na san ɗana ta ina magajin sarki zai kwanta kamar baya numfashi." Abdulmajid ya murmusa ya ce, "Ummu, ki haƙuri, na sa ki damuwa." Kanta ta girgiza ta ce, "Wa ke wannan zancen? Ai farfadowarka shine komai nawa." Kallon ta yayi sannan ya ce, "Umma, kin san kawu yana da hannu akan abin da aka min?" Idanu ta zaro sannan ta sa hannu a ƙirji ta ce, "Mene? Kana so ka ce shi ya ja maka wannan abin?" Turab ya murmusa ya ce, "Good job, Abdul." Abdulmajid ya yi kasa da kai cikin rashin jin daɗi. Magajiya ta ce, "Kar ka damu, ba yayana ba, ko sarki ne ya kuskura ya taɓa min kai, ba zan taɓa yafe masa ba." Abdulmajid ya kalle ta ya ce, "Na sani dama." Turo ƙofar da aka yi ne ya sa shi yin shiru. Turab ne ya shigo tare da sallama. Bata juya ba, amma tana jin sallamarsa sai da gabanta ya faɗi.
Me ya kawo shi? Turab ya matso yana cewa, "Umma, ashe kin garzayo." Juyowa ta ta kalle shi ta ce, "Au, Turab, kai ne?" Ya ce, "Ni ne, kin san dole ne na zo na duba Abdulmajid tunda ni aka je halakawa." Tsautsayi katse shi ta yi da sauri cikin tsoro ta ce, "Ina amaryar? Ba dai barin ta kai ba?" Ya ce, "Ya zan yi? Dole ce ta sani zuwa ai. Na je gunki akan za mu gun mai martaba don yin wata magana, ashe kina nan." Idanunta ne suka fito. Duk yanda ta so ɓoye tsoronta sai da ya nuna. Ta ce, "Ban gane ba." Turab ya matso ya ce, "Magana ce wacce ya dace a yi dangane da ke da kuma Abdulmajid, sannan ga waziri." A rikice ta ɗago ta kalle shi, sannan ta kalli Abdulmajid ta ce, "Turab, wai kwanan nan me ke damunka ne? Wuce mu je gida mai maganar a can." Murmushi yayi sannan ya ce, "Ba kya so mu yi a nan?" Hararsa ta ce, "Mu je ko?" Tana ƙoƙarin miƙewa zagi ya sanar da isowar mai martaba. Kallon Turab ta yi don tabbas ta san ya san da zuwansa. Murmushi ya mata sannan ya ɗan ɗaga gira kaɗan ya juya kai. Sarki ne ya fara shigowa, bayansa kuma waziri ne ya shigo. Abdulmajid ya kalli Turab don bai san me yake shirin aikatawa ba. Sarki ya nemi da fadawa su fita don zai duba ɗansa. Nan kowa ya yi waje. Kallon Abdulmajid ya yi cikin tausayawa ya ce, "Ya jikin naka?" Abdulmajid ɗan sunkuyar da kai ya yi ya ce, "Barka da warhaka takawa." Kallonsa sarki ya yi sannan ya kalli Turab wanda ya rusuna tare da gaishe shi. Magajiya ma ta ce, "Barkanka da warhaka." Sarki ya kalli Turab bayan ya zauna ya ce, "Me kake yi a nan ka bar 'yar mutane ita kaɗai? Baka yi dubiyar ba?" Ya ce, "Yanzu nake ƙoƙarin tafiya, dama ina son zuwa gunka ne ni da Umma." Magajiya ta kalle shi. Sai dai kafin ta yi magana ya ce, "Dama wani abu nake son." Katse shi magajiya ta yi da sauri ta ce, "Ya kamata ka koma gida ko? Ba daɗi ango daga aure a ce yana waje." Turab ya kalle ta sannan ya kalli Hisham wanda ya yi tsuru-tsuru ya ce, "Magana ce akan Abdulmajid." Yanda gaban magajiya yake faɗuwa, za ta iya cewa wannan shine rana ta farko da take jin faduwar gaba haka ba kakkautawa, don tabbas ta san so yake ya sanar da tsakaninta da Abdulmajid. Me mafita? Kafin kwakwalwarta ta yi aiki, muryar Turab ta ji ya ce, "Umma, maganar da muka ce za mu yi da Abba akan abin da ya samu Abdulmajid, ina ganin dole ne ga waziri a nan wanda ake tunanin ya fi kowa sanin abin da ke faruwa." Wata irin ajiyar zuciya ta sake wanda sai da kowa ya kalle ta. Kallon Hisham ta yi sannan ta kalli Turab. A ranta ta ce, "Tana nan ta nan ka bullo." Hisham kam gaba ɗaya ya rasa abin da ke mai daɗi. Ga Abdulmajid ya ce kar ya kuskura ya aminta akan shi ne sila. Magajiya ta kalli Turab sannan ta kalli sarki ta ce, "Haka ne Turab, sai dai ina ganin a bari ya ji sauƙi tukunnan kafin a yi wannan maganar." Turab ya kalle ta ya ce, "Haka ne, amma ba kya tunanin kafin nan wanda ya aikata laifi ya kamata shi ma ya fuskanci hukunci? Ba dai saboda zargin da ake mai 'ya'yanki ba dai don saboda zargin da ake wa yayanki bane yasa kike?" Wani mugun murmushi ta ce, "Kana tunanin in har waziri na da hannu a ciki zan nemi binne laifinsa?" Turab ya yi magana, sarki ya ce, "Ya isa haka. Ina kuma tunanin tun da na ji maganar na kuma san mai ya faru, yanzu dole ne a yi bincike a fada gun da alkalai suke. Hisham, kai ne ka aikata?" Hisham ya kalli Abdulmajid sannan ya kalli magajiya. Tunowa ya yi da Khadija wacce ta fito da akwatinta a gida tana jira ta tafi. Aka aiko ya zo, shine ya ce ta jira ya dawo. Ina zai sa kansa? Magajiya tsoro take kar magana ta shiga fada, don tabbas in ta shiga daga bincike sai an ce me dalilinsa na aikata hakan. Daga nan kuma tana tsoron kalaman da za su fito daga bakin Hisham in ya ji ana tsananin bincike a kansa. Turab ne ya kalli magajiya wacce fuskarta yau ta bayyana da shakka ƙarara. Murmushi ta ga ya sakar mata, a ransa ya ce, "Are you secret? In kika tsorata tun yanzu, the game will not be fun." Idanun Turab kawai take kallo. Ahaha, lalle fa. Kuma je zuwa.
Miƙewa ta yi ta ce, "Turab, me yasa kuke son buɗe abu cikin bainar jama'a? Me zai hana?" Ganin irin kallon da Turab, Sarki da Abdulmajid suke mata ne yasa ta fahimci tana neman kauce hanya. Daurewa ta yi sannan ta yi wani murmushi tare da komawa ta zauna ta ce, "Yaya, abu ɗaya zan tambaye ka kafin in ci gaba da magana. Da gaske kai ne ka nemi halaka Abdulmajid?" Hisham ya kalle ta cikin mamaki don shi gaba ɗaya ya rasa ma mai zai ce. Abdulmajid ya kalla wanda shi ma kallonsa yake yi. Turab ya kalle su sannan ya ce, "Abba, da alama ya kamata ka ba Umma lauya cikin gida." Kallonsa sai ta ce, "Mene?" Turab ya yi ɗan dariya ya ce, "Menene na tada hankali, Umma? Na ga kamar kina neman ɗaura ma Waziri laifin da ba lallai shine ya aikata ba." Bakinta ta ɗan motsa sannan ta ce, "Me kake so ka ce a taƙaice?" Sarki ya kalle shi sannan ya kalli Hisham ya ce, "Waziri." Hisham ya rusuna da sauri. Takawa yana kallonsa ya ce, "Me za ka iya cewa game da abin da ke faruwa a ɗakin nan?" Hisham ya yi kasa da kai cikin tashin hankali. Sarki ya ce, "Je ka jira ni a fada. In har baka da abin cewa a nan, to lallai za ka samu abin cewa a can, saboda dole ne ka sanar da mu dalilin da yasa ake zargin ka." Hisham ya ce, "Tuba nake, ranka ya daɗe, amma ni kaina ban san dalilin da yasa ake min wannan zargin ba." Trump ya ce, "Gaskiya ne, ni ma kaina ban fahimci me yasa ake ma wannan zargin ba. Me ka aikata takamaimai? Shi yasa nake ganin gara a je fada yanda za a tabbatar da zargin da ake ma ba gaskiya ba ne." Abdulmajid ya ce, "Haka ne, ni ma ina tunanin hakan ya fi, Umma." Magajiya ta kalle shi gabanta na faɗuwa, sai dai jin wata dabara ta faɗo mata yasa ta murmusa ta ce, "Hakan yayi. Sai yaushe yanzu za a yi zaman?" Turab ya kalle ta kamar wanda ya shiga ranta, sai ji ta ya ce, "Abba, gani nake yanzu in har ba abin da za ka yi, gara a yi shari'ar nan yanzu. In ba haka ba shi kansa Waziri bana ji zai samu kwanciyar hankali." Takawa ya gyaran murya sannan ya ce, "Hakan ya yi, ina neman Waziri da Turab a fada nan da minti 30." Abdulmajid ya ce, "Abba, ni ma ina neman alfarma don in halarta." Sarki ya kalle shi ya ce, "Kar ka damu, kai dai ka kula da kanka." Abdulmajid ka saye da kai don shi kam ya fi son ya san ko me ke faruwa a idansa. Trump ya fahimci haka sai ya ce, "Abba, zaman asibiti ba daɗi, mai zai hana mu nemi sallama? In ya so saboda kafarsa sai a dinga tura shi a kujera." Sarki ya ce, "A'a, ku bar shi a nan don samun lafiyarsa." Magajiya kam kamar wanda aka musa a ciki aka ta jita. Amin. Magajiya kam kamar wanda aka nausa a ciki haka ta jita. Tsananin tashin hankali da ta shiga. Dole ne a cikin minti 30 ɗin nan ta yi tunanin abin da za ta tsara ma Hisham don faɗa a faɗa ɗin in ba ta yi da gaske ba lallai sirrinta zai tono. Ita tsoronta ma wannan munafikin yaron da zai kasance a gun. Sarki ne ya miƙe sannan ya yi waje, yana fita Turab ya miƙe shi ma ya yi waje, don ya tabbatar Magajiya tana buƙatar kaɗaicewa da yayanta. Abdulmajid ta kalla sannan ta ce, "Abdulmajid, bari in raka yaya tunda fada zai wuce." Kai kawai ya ɗaga suna fita ta mai alama da ya biyo ta. Sai da suka yi tafiya sosai gum da ba mutane sosai. Yau ko tafiyar ƙasaitar ma ba ta yi ba. Suna shiga gum da ba mutane ta juya ta ce, "Yaya, ya za mu yi?" Hisham ya ce, "Game da me kenan?" Ta ce, "Ina tsoron kar mu je akwai wata shaida da wannan yaron yake da shi na kana da hannu a kai, don yanda ake magana na tabbata akwai wani abu a ƙasa." Hisham ya kalle ta ya ce, "Ni ba wannan ne a gabana ba, Khadija na gida tana jira na." Kallon sa ta ce, "Waziri." Kallon ta yi don yanda ta kira sunan alama ce ta ranta ya ɓace. Magajiya ta haɗa rai ta ce, "Me kake son ka ce? Ba damuwarka ba ne ko me ya faru?" Ya kalle ta ya ce, "Ba haka nake nu." Ta ce, "Ko ma menene, ba damuwata ba, ba damuwata ba ce ba. Abu ɗaya na sani, idan har ka kuskura ka bari sunana ko alamun sunana ya fito daga cikin wannan abu, to ba shakka zan iya ya da kai. Ka fi kowa sanin wace ce ni. A kan kaina ba abin da ba zan iya aikatawa ba." Ta juya ta fara tafiya. Idanu ya rintsa don ya ma rasa ya zai yi. Da girmansa da komai amma yana cikin halin tsoro na jin kunyar duniya. Juyawa ta ta kalle shi ta ce, "Ha, na manta, ka kiyayi bakinka Tun kafin ya yanka, tun kan ‘'ya'yanka su san kisan kan da ka aikata. Ta juya ta yi gaba. Hannayensa ya sa ya shafi fuskarsa, sannan ya kalli sama. A hankali ya juya ya yi waje. Gida ya nufa. Khadija na kwance a kan gado. Kalaman da ta ji tsakanin Magajiya da Hisham ne suke mata yawo a kwakwalwar kanta. Kalaman da bata taɓa jin mugayen kalamai irinsu ba. Filo ta saka ta rufe kanta, wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo mata. Mahaifiyarta ce ta shigo ta kalle ta, jikinta ne ya yi mugun sanyi, ta ƙara sagunta tare da ɗaga filon. Khadija ta gani tana hawaye, sannan ta riƙe ta tare da cewa, "Tashi Khadija." Khadija ta miƙe a hankali ta zauna, hannu ta sa a kan goshinta saboda ta ji zafi sosai sanda ta riƙe hannunta. Jin yanda kanta ya ɗau zafi ya sa ta kalle ta, ta ce, "Khadija, me ke damunki? Me ke damunki da kike son tafiya ki bar mahaifiyarki, ki bar mahaifinki?" Khadija a hankali ta kwantar da kanta kan cinyar mahaifiyarta, wasu zafafan hawaye suka zubo mata. A hankali ta ce, "Umma, mecece rayuwar nan? Mecece a ciki da har mutane ke jefa kansu a kan son zuciya wacce ba komai ba ne a ciki sai tsantsar buri da halaka da ke cikinta?" Umma ta kalle ta tace, "Haka rayuwar ta mai da mu Khadija. Ni kaina ina da na sanin abin da zuciya ta sani na aikata. A koda yaushe ina takaicin abin da na aikata." Khadija ta ɗago ta kalle ta ta ce, "Umma." Kallon mahaifiyarta ta yi tare da mai da hankalinta kanta. Khadija ta ce, Me yasa kika yarda akan duk abin da Abba ya ce, mai kyau ko mara kyau, haram ko halal?" Umma idanunta ne suka canza kala, tana kallon Khadija ta ce, "Ban taɓa yi mai musu ba, haka kuma ban taɓa bijire ma abin da yake so ba. Shine ginshikin 'yan uwana. Da abin da hannunsa suka zama abin da suka zama yanzu." Khadija ta ce, "Saboda abin duniya, saboda ‘yan uwanki su ji daɗi kika yarda da duk hukuncinsa? Ba kya tunanin ke ma kina da kamasho na laifuffukan da ya aikata?" Umma ta miƙe tare da ƙoƙarin mai da kwallarta ta ce, "Khadija, kada ki kuskura ki yi rayuwa irin tawa. Kada ki sa ‘yan uwa da iyayenki gaba da maganar Allah. Wannan shine babban kuskuren da muke tafkawa idan mahaifinmu, mijinmu ko ‘yan uwanmu suka samu abu. Ba ma tunanin dacewarsa ko kaucewarsa a addininmu, sai mu yi ƙoƙarin aikata shi don mu yi biyayya da faranta musu." Ta kalli Khadija wacce ke hawaye ta ce, "Khadija, me kika sani, me kika ji wanda ya tada hankalinki haka? Kin canja, kin rame, tunda kika zo ko abinci baki ci ba, sannan neman barin gari kike yi. Menene kika ji da ya sa ko kallon iyayenki ba kya son yi?" Khadija ta rintsa ido, wasu hawaye suka fito, ta ce, "Menene ribar ku akan kai ya Abdulmajid gun Umma Magajiya?" Gaban Umma ne ya faɗi, ta kalle ta a tsorace. Waziri da tun ɗazu yake tsaye yana jin su, duk gaɓoɓin jikinsa sun yi sanyi. Jin wannan magana ta Khadija ya sa ya kalli ƙofar ɗakin da sauri cikin tsananin tsoro. Khadija ta ce, "Kuna tunanin wannan sirri ba zai taɓa fitowa ba? Idan Abba ya yi hakan don samun ƙarfin mulki da juyowar mulki daga zuri'ar jinin sarauta zuwa nashi, kefa?" Umma kallon Khadija kawai take, bata san hawaye na zuba mata ba. Hisham juyawa ya yi jiki a sanye ya yi waje zuwa masarauta don ba zai iya jin maganganun su haka ba. Umma ta tsugunna a inda take tare da dafa kanta. Khadija kuka take don ba za ta iya faɗar ɗayan abin da ta ji ba, don ta tabbata Umma ba ta sani ba. Sai yanzu ta fahimci tsantsar dalilin da ya sa Turab ya canja mata. Ba shakka bayan da za a yi san da yake mata ya yi tasiri in har ya san sirrin nan, bayan ita ɗin jinin Hisham ce, ba wai riƙonta aka yi a gidan ba. Allah sarki, wannan kenan. A can fada kuwa sarki na zaune akan kujerarsa ta mulki cikin naɗi na sarauta. Galadima da Barde su kaɗai aka kira, sai alkalin cikin gida. Sai dogarawa da ke tsaye a gefe. Trap ne ya shigo, ya zauna a inda ya kamata. Shiru suka yi suna jiran Hisham don isowarsa. Galadima ne ya kalli agogo ya ce, "Ranka ya daɗe, minti 15 ya wuce daga lokacin da aka bashi." Sarki ya ce, "A kara mai minti 5." Minti 5 ce ta yi. Barde ya ce, "Minti 5 ta yi, ranka ya daɗe." Sarki ya kalli alƙali ya ce, "Wannan alama ce ta ya aikata abin da ake tunanin ya aikata ko?" Trap kam addu'a kawai yake akan Allah ya sa ya zo.
Alƙali zai yi magana aka sanar da isowar waziri. Wani irin dogon numfashi Tarab ya ja na jin daɗi. Wannan shine shafin farko na ɗaukan mataki akan abin da magajiya ta aikata musu shi da mahaifiyarsa Sarki Abdulmajid da Khadija. Ba zai so wani abu ya jawo rashin zuwan Hisham ba. Mai rokam duk ta rasa me ke damunta. Ba shakka tunanin halin da Abdulmajid yake ciki shine ya dame ta. Ya ci abinci, ya sha ruwa. Karfatin abincin da ta basa har yanzu bai sa komai a cikinsa ba. Miƙewa ta yi zaune daga tsantsar wankin daga miƙewa ta yi daga zaune daga tsintar waken da take. Ta ce a fili, zan je in duba shi, ba wai don na damu da halin da yake ciki ba, sai don zuciyar musulmi don sai don zuciyar musulunci da tausayi. Kai ta ɗaga ta ce, ai duba mara lafiya na babban aikin samun lada ne, don haka dubiya zan je, ba wai dubiya za ni saboda Abdulmajid ba. Na ce, anya kuwa Maryama? Idan ban ce anya ba kuwa Maryama, to ai ban ga alamun gaskiya ba ne Maryama. Kuma je zuwa. Kowa da ke cikin gurin ne ya zuba ma Hisham ido. Jiki a mace ya shigo ya zauna. Galadima ya kalle shi keke ya tuno abin da ɗansa ya sanar da shi. Ba shakka kowaye ya ji dole ne ya san da hannun Hisham a wannan lamarin, in ba haka ba ta yaya ya san inda aka kai Abdulmajid? Gyaran murya da sarki ya yi ne ya sa kowa ya nutsu. Takawa ya kalli Hisham sannan ya kalli alkalin ya ce, a fara. Nan alkalin ya ciro takardar ya fara karantawa kamar haka. A jiya ranar Lahadi ne aka kawo karar Hisham wanda aka ce ya nemi da a kama Abdulmajid, wanda hakan ya jawo masa karaya a kafarsa da kuma manyan ciwuka a gaɓoɓin jikinsa. Kallon Hisham ya yi ya ce, Hisham, kana da abin cewa game da laifin da aka ce ka aikata? Kalaman Abdulmajid ne suka faɗo mai. Ya kalle shi ya ce, ta yaya zan so wani abu ya samu ɗan kanwata? Ni fa na kasa fahimtar takamaimai me na aikata. Galadima ya ce, ina muka san manufarka? Turab ne ya ɗago sannan ya kalli Hisham. Ya juya ya kalli alkali ya ce, gaskiya ni kaina na kasa gane takamaimai me ka aikata. Zuwa gun ɗaurin aure na da kai ka tambaye ni a inda na taho, ko kuwa jin Abdulmajid ya taho a motar da ya kamata in taho da ka ji hankalinka ya tashi, ko kuma ganin da Sabi'u ya maka da ka je ɗauko Abdulmajid. Ni kaina mai martaba na kasa gane mai waziri ya aikata. Hisham ya ce, don na tambaye ka inda ka taho, gani nake ai ba laifi ba ne. Trump ya jinjina kai ya ce, haka ne, sai dai ya aka yi kasan inda Abdulmajid yake farar ɗaya ba tare da bincike ba? Hisham ya ɗago ya kalli sarki. Sarki ya kalle shi ya ce, amsar ka nake son ji. Hisham ya daure ya ce, ni ma ba sani na yi ba, bincike na yi har Allah ya kai ni gun. Galadima ya ce, gaskiya kam ai hakan za ta iya faruwa, amma ni a sani na Sabiu bai ga alamar bincike a tattare da kai ba. Hisham ya kalli Galadima cikin takaici, sai dai bai amsa ba. Trump ya miƙe ya dawo gefen da Hisham ke zaune, ya kalli sarki ya ce, ranka ya daɗe, menene dalilin da ya sa Abdulmajid ya shiga motar da ta kasance mota ce wanda ango zai shiga? Kallon Hisham ya ce, waziri, me kake tunani? Hisham ya kalle shi don bai fahimce su me suke nufi ba. Trump ya ce, ba ka tunanin ya ji wani abu game da abin da zai faru? Idanu Hisham ya zaro ya ce, kana so ka ce min Abdulmajid ya san abin da zai faru a ranar? Trump ya ce, ranar wace rana kenan? Hisham kallonsa yayi sannan ya ce, ban san me kake so ka ce ba. Trump ya ce, za ta iya yiwuwa, sai dai da alama ba kwa tunanin abin da Abdulmajid yake ji a wannan lokacin. A ce yayan mahaifiyarsa shine ya nemi halaka mai rayuwa, ko meye ribar ka? Cikin zafi Hisham ya ce, kai yaro, ya ishe ka haka, har yaushe aka haife ka da zaka zo ka dinga ɗaure magana? Hauka nake yi da zan nemi halaka Abdulmajid? Tsautsayi ne dai ya afka ya shiga motar da bai kamata ya shiga ba, amma ni ban yarda ya je ba. Ni ina tunanin kai ne ka sashi ya shiga motar ma. Kallon Trump suka yi, shi kan bai san sanda ya sa dariya ba. Yana dariya ya sunkuyar da kai ya ce, tuba nake ranka ya daɗe, ban san sanda dariya ta ƙwace min ba. Ni.
Me riba ta in na yi hakan? Hisham ya ce, ka hau mulki ba tare da matsala ba mana. Turab ya ce, kana so ka ce in har ɗaya ya kau da ɗan uwansa a tsakaninmu, ɗayan zai hau mulki ba tare da matsala ba kenan? Hisham ya ce, sai ka tambaya? Turab ya ce, na gane, amma in na kusa da mu ne suke neman taimaka mana gun rage mana iri fa. Hisham ya ce, ban fahimce ka ba. Turab ya kalli alkali ya ce, ina so a duba maganar Hisham kamar haka. Na farko ya ce tsautsayi ne dai ya afka ma Abdulmajid ya shiga motar. Na biyu, zuciyarsa tana tunanin halaka junanmu shine hanyar da ya fi cancanta ɗayanmu ya hau mulki. Sannan bai Musa ba akan shi da wani sun aikata wani abin, tunda sanda na ce mai Abdulmajid ya ji bai tunda na ce mai Abdulmajid ya ji bai Musa ba akan bai san me ya ji ba, sai cewa da yayi wai bai yarda ya ji ba. Ji suka yi Abu Turab kuka so ya shiga motar ko? Gaba ɗaya kallon mai martaba suka yi wanda idanunsa ke kan Hisham ya ci gaba. Motata da na ba da ta ango ce. Menene dalilin da yasa ba a tare kowa, me yasa ba a tare kowace mota ba sai ta ango? Turab murmushi yayi dan dama shi bai isa yayi tambayar nan ba. Fatansa ɗaya mahaifinsa yayi. Hisham ya rikice ga tsananin kwarjini na idon sarki. Kalaman Khadija ne kawai suke mai yawo, me ribar su, me ribar su, duniyar ma nawa take? Sarki a zafafe ya ce, da kai nake magana Hisham. Hisham ya kalli sarki a tsorace sannan ya kalli alkali. Turab ya kalle shi. Hisham duk ya rikice. Turab ganin ya gama rikicewa ya yi sauri ya ce, waziri, ni ne ba ka son gani a duniya? Me na tara ma? Kallon Turab yayi yana huci ya ce, tambaya kake? Zuwanka duniya shine abu na farko da muka yi da na saninsa. Sarki ya ce, mene? Hisham ne ya kalli sarki a tsorace sannan ya yi saurin sunkuyawa, duk jikinsa rawa yake. Ina zai sa kansa? Me zai ce wanda ba zai taɓa rayuwar Abdulmajid ba? Taraf jiki a sanye ya ce, kai da wa kuka yi da na sanin zuwa na duniya? Hisham ya kalli Taraf sannan ya kalli alkali da su Galadima da Barde waɗanda suka saki baki da tsananin mamaki. Hisham ya gama sadaukarwa, yau kam tashi ta kare. Idanu ya rintse ya ce, ni ne na aikata, ni ne na sa a kama ka. Tsautsayi ya afka kan Abdulmajid. Dole ne na faɗi haka, ba wai don magajiya ta sa shi ba, sai don ya san yau kam tashi ta kare. Ko ma menene, dole ne ya kare rayuwar Abdulmajid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda kowa ya shiga faɗa kenan a fadar. Turab ya ce, kana so ka ce min kai kaɗai ne ka shirya wannan abin? Hisham ya ce, ni kaɗai ne. Da ni da wa nake yanke shawarata. Turab ya ce, ni na kasa fahimtar menene ribarka a ciki in Abdulmajid ya hau mulki. Don yana ɗan kanwarka ko kuwa da wani abin? Gaban Hisham ne ya faɗi ya kalli Turab san tsananin tsoro ne ya kara yayi tsananin tsoro ne karara a idanuwansa. Sarki ya kufula ya ce, kai da wa kuka aikata magajiya? Kasa yayi da kansa da sauri ya ce, ko ɗaya ba ta san ma san da wannan zancen ba, ni kaɗai na aikata, ba wai kuma saboda mulki na aikata ba, sai don ina bakin cikin yadda Khadija ke son Yarima Turab, shi kuma yana murnar aurensa. Turab ya kalle shi a ransa ya ce, ta nan ka biyo, wato so kake har ƙarshen kar ka nuna da na sani ko? Zuciyarka ta gama kekashewa wanda ko ka yi da na sanin ba za ka taɓa sanarwar mutane da kai ba. Kunyar duniya ce ba ka son ka ji. Ran sarki ya ɓace ya ce, alkali, ina so a kewa Sham daga wannan lokacin, sannan a yi bincike sosai akan kaf laifuffukan da ya aikata. Ina so a sanar da ni nan zuwa kwana 3. Magajiya kam ta rasa ina za ta sa ranta. A zaune dai take kusa da Abdulmajid, amma sam hankalinta baya gun. Tashin hankalinta bai wuce sanda ta tuna abin da Turab ya mata ba bayan sun rabu da Hisham. Tana ƙoƙarin shiga ɗakin ta ji muryarsa a bayanta ya ce, kin gama tsara mai? Juyawa ta ta kalle shi, bata ce komai ba sai wani kallo da take mai wanda ni kaina ban san manufarsa ba. Turab ya ce, shawara na zo baki, Yi gaggawar zuwa ki sanar da laifuffukan da kika aikata, don wannan karan ba zan taɓa bari ki ci galaba a kaina ba. Murmushi ta mai ta ce, bari kana tunanin kai kake bari nake yin nasara akan al'amurana? Sai dai ya za ka yi Turab? Har ƙarshen rayuwarka ba ka isa ka yi nasara a kaina ba. Ka sa wannan a ranka. Ta shige ɗakin, idanunta ta rantsa, sannan ta miƙe da sauri. Bata ga ta zama ba. Kallon Abdulmajid ta yi wanda shi kansa a kwance kawai yake, ta ce, "Zan je gida." Bata jira amsarsa ba ta yi gaba. Da kallo ya bi ta. Bata daɗe da fita ba ta ji an turo ƙofar idanuwansa. Bata daɗe da fita ba ya ji an turo ƙofar, idanuwansa ya maida ya rufe don ya ɗauka ita ce. Sam bai ji sallamar da ta yi ba. Kusa da gadon ta je, a hankali ta ce, "Malam, ka ci abinci?" Idanunsa ya buɗe da sauri sannan ya kalle ta. Ji yayi wani sanyin daɗi ya ratsa sa, sai dai yana tunanin ko ita ta ji sirrinsa, kila kallonsa ma ba za ta sake ba. Haɗa rai ta yi tare da cewa, "Kar ma ka yi tunanin damuwa ne da kai na zo duba ka. Asibitin na zo shi ne na kara so in ga Khadija." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ko ma menene dalili, na ji daɗin ganin ki." Baki ta ɗan taɓe ta ce, "Ya jikin Khadija?" Ya ce, "Ta koma gida." Ta ce, "Yayi kaifa, ka daina pretending ɗin baka farfaɗo ba?" Murmushi ya ce, "Me, kin damu ne akan rashin cin abincin da nake? Kullum ina kwance." Kai ta kawar da sauri ta ce, "In jiwa kenan?" Tab dariya ya ɗanyi ganin yanda ta yi saurin bashi amsa. A can ɓangaren Turab kuwa, Gimbiya na zaune akan gado ita kaɗai a cikin ɗaki. Ba shakka ya daɗe bai dawo ba, don ita ma bata daɗe da dawowa daga ɓangaren Umma ba. Jita an kwankwasa ƙofar tare da yin sallama. Amsawa ta yi sannan ta miƙe jin muryar Turab. Kallon ƙofar ta yi a hankali ta ga ya shigo. Tana ganin yanayinsa ta yi saurin karasowa inda yake ta ce, "Lafiya?" Jita ya jawo ta jikinsa ya rungumo ta tsam. Mamaki ne ya kama ta, sai dai bata nuna ba. A hankali ta kai hannunta bayansa. A jira zuciya ta yi a hankali. Ya daɗe a jikinta kafin ya ɗago ya kalle ta ya ce, "I'm sorry." Abin da ya faɗa kenan ya fara takawa zai yi waje. Takunsa biyu ya ji ta riƙo rigarsa. Tsayawa ya yi ba tare da ya juyo ba. A hankali ta karaso zuwa inda yake, ita ma ta sake rigarsa sannan ta kwantar da kanta a bayansa. Ya yi mamakin jin ta a bayansa, don shi har yanzu gani yake auren haɗi ne tsakaninsu, shi kuma ba zai taɓa shiga hakkinta ba. Cikin wata muryar mai sanyin gaske ta ce, "Thanks a lot for showing me your weakness." Ji yayi wani abu ya tsargar mai. Murmushi ta mai sanyi sannan ta ce, "Ban san me ke zuciyarka ba game da ni, sai dai at least na san abu ɗaya wanda ina ji shi kaɗai ya ishe ni zama da kai cikin farin ciki." "Menene shi?" Kanta ta ɗaga daga bayansa tana murmushi ta ce, "Na san you are comfortable in kana tare da ni." Murmushi yayi sannan ya juya ya kalle ta ya ce, Abin da kika ce?" Kallon sa tai cikin mamakin dan yanda ya yi maganar alama ce ta zai musa abin da take tunani. Da sauri ta juya bayanta ta ce, "Ba sai ka fa." Kansa ya sako ta bayanta saitin kunnenta ya ce, "Abin da kika ce hakan yake." Sam ta manta da kanta ta gefen kunnenta ta jiyo da sauri jin amsarsa. Numfashinsu ne ya sarke don fuskarsu ta yi dab da juna. A hankali ya saukar da idanuwansa ya kalli bakinta wanda yake ɗan ƙarami mai kyau. Gashi ta sa jan baki ja amma bai turo ba. Wani abu ne ya ji yana tsargar mai. Daf suka yi kamar an ɗauke wutar NEPA, sai shi da yake ɗan ƙoƙarin kara karkantar da kansa, wanda ita kuma ta yi kasa da idanuwanta saboda kunya. Me kake shirin yi, Turab? Me zuciyarka take neman saka? Ina alkawarin kamanta? Ji suka yi an kwankwasa ƙofa. Juya sa ta yi da sauri ya nufi ƙofar ya buɗe. Ɗaya daga cikin masu kula da Gimbiya ne. Ta gaishe shi sannan ta ce, "Yarima, an turo mai martaba a banana na banana." "To," kawai ya ce, ya yi waje. Tana fita ya furzar da wata iska sannan ya ɗan yi fifita da hannuwansa ya ce, "Why I am feeling hot?" Ita ma yana fita ta faɗa kan gado ta kwanta tare da saukar Da ajiyar zuciya ita ma. Ɓangaren mai martaba ya nufa. A waje yana jiran kafin a sanar ma mai martaba zuwansa. Ya kalli wani ya ce, "Jakadiya fa?" Ya ce, "Ai yau da safe ta ce wai ‘yarta ba lafiya, shine aka kawo, shine aka dawo da wannan, ita kuma ta tafi." Ya ƙarasa magana yana nuna mai wata. Murmushi yayi don ya tabbatar guduwa ta yi. Nan ya shiga ɓangaren sarki, yana zaune ga abincin nan a gabansa, da alama yanzu nan ya gama ci. Sai da ya kara gaishe shi sannan ya zauna tare da lanƙwashe kafafuwansa ya ce, "Gani." Sarki ya kalle shi ya ce, "Me kake tunani game da Waziri?" Turab ya ce, "Ban fahimce ka ba. Na rasa me yasa nake ganin kamar akwai abubuwa da dama da kake ɓoye min." Turab ya ce, "Me yasa kake tunanin haka? Ni kam ba abin da nake ɓoye ma." Takawa ya kalle shi sannan ya ce, "Turab, kana tunanin zaka iya kama Magajiya da kanka?" Turab ya ɗago ya kalli sarki sannan ya ce, "Abba, me yasa kake kokonto a kaina?" Sarki ya girgiza kai ya ce, "Abu Turab." Kallonsa Turab ya yi jiki a sanye ya ce, "Hajiya ta farfaɗo, sannan na ji abin da yake faruwa." Idanunsa ne suka canja yana kallon mahaifinsa saboda tausayawa. Sarki ya yi murmushi ya ce, "A lokacin da na ji abin da ya faru, lokacin ne na tabbatar da Magajiya ta fi ƙarfina, sannan babu ko ɗan ɗigon imani a zuciyarta. A da na yi tunanin rashin nuna mata kulawa ne ya sa ta rikide ta koma haka, sai dai abin da na ji sam ya hana ni bacci, hankalina ya tashi. Ban taɓa tunanin a duniya akwai wanda rashin imani zai sa ya aikata hakan ba, sannan bayan abin da ta aikata min har tana neman halaka min mahaifiya a wannan rana na yau. Da na sani sosai na zamantowa ta sarki, dan da a ce ni ba sarki ba ne, ba na jin duk waɗannan abubuwa za su faru da ni." Turab ya ce, "Kaddararka kenan Abba, sai dai fatan Allah ya sa ka ci jarabawar da ya yi maka." Sarki ya kalle shi ya ce, Wato ita daga ɗanta ba ta san in sake, wato ita daga ɗanta ba ta so in sake haifuwa kenan. A ran Turab ya ce, "Abba, shi ma ba naka ba ne." Sarki ne ya ci gaba, "Turab, kai kainuwa ne da shan Allah, shi yasa duk wani makirci da kiyayya ba ta hana ka takawa duniya ba, ba ta kuma hana ka buɗe ido ba a duniya. Wannan ita ma baiwa ce da Allah ya bani wanda nake gode masa." Turab ya ɗago ya kalli mahaifinsa, yana jin wani tsananin tausayinsa na ratsa sa. Cikin takaici ya ce, "Abba, wai kana sarki, mai zai hana ka hukunta ta daidai da laifukanta? Barin ta fa da kake yi shi yasa ma take abubuwa da ta ga dama." Sarki ya daɗe kafin ya murmusa ya ce, "Turab kenan, baka san menene nauyin da ke ɗaure akan kujerar nan ba. Sannan abu ko ya shafe ni dole sai na fitar da shaida sannan na yi hukunci cikin jama'ar fada. Sai dai matsalar ita ce Magajiya ba ta barin abin da zai sa a gane ta yi abu, sannan duk wani wanda yake da hannu akan abun to fa sai ta san yadda ta yi ta kawar da shi. Hajiya fa?" Sarki ya ce, "Wa zai yadda da shaidar tsohuwa sannan suraka?" Turab ya ce, "Haka ne, na tabbata za ta iya juya laifin kanta." Sun daɗe suna tattaunawa kafin su rabu. Turab na fitowa ya bi ɗakin mahaifin nasa da kallo na tausayi. Tabbas dole ne ya hanzarta sanin abin da ya kamata ya yi da Magajiya. Magajiya kam tana dawowa ta ji labarin killace Hisham da aka yi. Wannan abu ya taɓa ta sosai, ya kuma kara tada mata hankali, domin ta tabbata Turab sai ta yi da gaske a kansa. Wannan shine karo na farko da aka kaɗa ita da ɗan uwanta, a koyaushe suke cin riba, ba wai su a ci riba a kansu ba. Bayan la'asar ta aika a kira mata Basira. Basira kam ta gama haɗa kayanta kenan da Turab ya ce ta koma can ko sati 1 zuwa 2 ne ta yi. Sannan sarki ya ce za a maida hajiyarsa can gidan. Jin wannan saƙon ya sa ta yi shiru kafin ta fito, don a ka'idar mulki Magajiya ce sarauniya wacce duk matan sarki ke karkashinta, dole ne ta amsa kiran da ta mata. Magajiya na zaune kan kilisarta, kai ka ce ba wani abu da ke damunta, sai dai zuciyarta fal take da tsoro da shakkar abin da ke faruwa. Basira ta gaishe ta sannan ta zauna. Magajiya ta kalle ta cikin izzarta ta ce, "Basira, kin san ko ni wace ce ko?" Basira ta kalle ta cikin mamaki da rashin fahimtar abin da take nufi. Magajiya ta murmusa sannan ta ce, "Ba wai wani abin na ce ba, tuna miki dai kawai nake yi, ni ɗin mace ce wacce ba ni da yafiya akan duk wanda ya nemi tozarta ni.
Ina so ki sa hakan a ranki, sannan ki sanar mana na kusa da ke abin da na faɗa, daga ke har abin da kika haifa. Bana jin kun yi kaurin wuyan da zai sa ni na tsugunna muku. Tunani yake yi shine yake cin galaba a kaina, shi yasa na kira ki, ke wacce kika haife shi, in sanar da ke hakan. Basira ta kalle ta sannan ta ce, Allah sarki. Wannan kenan, kuma me ta ce kawai kuma haɗu kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Naku ɗan Salma, ku huta lafiya.